الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 46 a karatun kitabu sharhi sunna da muke gabatarwa daga cikin littafin aqida waɗanda aka rubuta a zamanin farko, littafin da Al-Hassan bin Ali al-Barbahari ya rubuta, wanda ya rasu a Baghdad hijira ta 329, shekararsa 1113 rabonsa da duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Za mu karanta matsala ta 62 insha Allah. Tana shafi na 169. Ita wannan matsala tana ɗauke da bayani akan adadin kabbarori a lokacin sallar jana'iza. قال المؤلف رحمه الله, mai littafi Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, wato malamin ya ce wa takbiru alal jana'izi arba'un, kabbara da ake a sallar jana'iza guda huɗu ne. Wa huwa qawlu Maliki bin Anas, wannan ita ce fatawar al-Imam Malik bin Anas, wa Sufyan Thawri da kuma al-Imam Sufyan, wal Hasan bin Salih al-Hamdani, da al-Hasan bin Salih al-Hamdani, wa Ahmad bin Hanbal, da Imam Ahmad bin Hanbal. Waɗannan min a'immatul Islam, suna cikin manyan malamai waɗanda duniya ta shaida iliminsu, suna cikin manyan malamai waɗanda duniya ta shaida iliminsu da kuma hidima da suka yi wa sunnar Manzon Allah. Ya ce wa fuqaha'i, wannan ita ce fahimtar malaman fiqhu. Wa hakaza, haka nan ne har ka isa qala Rasulullah, zaka tarar da cewa abin da manzon Allah ya faɗa ke sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam al-Barbahari ya kawo wannan mas'ala ta 62 a littafinsa na aqida, duk da cewar mas'ala ce ta fiqh, saboda ita wannan mas'ala tana da muhimmanci. Wato abin da aka ce maka malaman sunna sun ittifaki a kansa, ka yi ƙoƙari ka tsaya a kan shi. Matukar malaman farko sun tsaya a kan wani abu, to kar ka yadda ka saba ma wannan abin, in dai kana son ka tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin masu tsira. Amma asali matsala ce ta fikihu, ba ta shafi aqida. Cikin bayani za mu ji ta inda aqida ta shafi wannan magana tashi. Amma matsala ta kabbara sallar jana'iza matsala ce da ta samu saɓani a tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matsala ce da ba a samu ijma'in malaman sunna a kanta ba. Don haka yasa bayanai da za mu gabatar a kansa bayanai ne kamar kashi biyar. Bayani na farko, an samu sahabbai waɗanda suke da fahimtar cewa kabbara uku za a yi a sallar jana'iza. Wannan shi ne mataki na farko.
Takbiratin fi salati janaiz, kabbarori guda uku za a yi a lokacin sallar jana'iza. Daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbas akwai Abu Ma'bad, sunansa Nafi'u, yana cikin waɗanda Abdullahi bin Abbas ya yanta su kuma suka yi karatu a wajen shi. Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah. Shi Abu Ma'bad yana ba da labarin Abdullahi bin Abbas, ya ce kana Ibnu Abbas yukabbiru ala al-janazati thalathan. Abdullahi bin Abbas yana kabbara uku ne idan da ya sallar jana'iza. Dubu je girma da kuma ilimi da matsayin Abdullahi bin Abbas a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan ya zo sallar jana'iza kabbara uku yake. Wannan yana kitabul musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq, yana babu takbiri ala janaza, hadisi na 6402, kuma yana kitabul musannaf na Ibn Abi Shayba. Da Ibn Abdul Barr ya kawo a littafin at-Tamhid, sharhin Muwatta, mujallal na 6, shafin 329. Har ma Ibn Hazmi a littafin al-Muhalla, mujallal na 5, shafin 127, ya ce wa hadha isnadun fi gayati sihha, cewa Abdullah bin Abbas kabbara uku yake yi a sallar jana'iza, wannan isnadin hadisin ya kai makura ta wajen inganci, wato labarin gaskiya ne. Babu shakka Abdullah bin Abbas idan an zo sallar jana'iza kabbara uku yake. Kaga sahabi guda ke. Akwai littafin Ibn al-Munzir wanda ake kiransa a Kitab al-Awsat fi Sunan, yana cikin muhimman littafai waɗanda suke bayanin matsayi na fahimtar as-salafu salih akan matsaloli na addini. Ibn al-Munzir ya kawo a babin zikiru ikhtilaf ahli ilmi fi hadha al-bab, wato yana cewa ikhtalafa ahli ilmi fi adadi takbirati ala janaiz, masana sun samu saɓani game da adadin kabbara a sallar jana'iza, inji Ibn al-Munzir. Yana magana akan as-salaf. Idan aka ce as-salaf ana nufin sahabban manzon Allah. Yace lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu sabanin fahimta game da adadin yawan kabbara wanda ya kamata a yi a lokacin da ake sallar jana'iza. Faqala ta'ifatun yukabbiru salasa. Akwai ɓangare guda waɗanda suke cewa kabbaran guda uku mutum zai yi idan ya zo sallar jana'iza. Sai ya ce to masu cewa kabbara uku ɗin ne ya kamata a yi, ya ce akwai Abdullahi bin Abbas, sai ya ce akwai Anas bin Malik, ya ce akwai Jabir bin Zaid. Waɗannan duka sahabbai ne. Ya kawo labarin Yahya bin Abi Ishaq, wani wanda ya yi zamani da Anas bin Malik sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce qila li Anas, akwai ranar da aka yi tambaya ga Anas bin Malik, inna fulanan kabbara salasa. Wani yake tambayan Anas bin Malik, ya ce wane ya yi kabbara uku a sallar jana'iza? Sai Anas ya ce wa hali takbiru illa salasa? Shin kabbaran dama ina uku ake yi? Kaga sahabi ne. Ce wa hali takbiru illa salasa? Ai kabbaran ina ce uku ne dama, wanda ya nuna matsayinsa kenan akai. Idan aka ci kabbara guda uku ne, kabbara ta farko dama za ka yi Fatiha, ta biyu salati ga manzon Allah, kabbara ta uku kayi addu'a ga mamaci, ai an gama. Wato shine bayanin Anas bin Malik, abinda duk ake so a samu a sallar jana'iza kabbara uku ai ya ɗauka. Shine bayanin Anas. Kuma kaga sahabi ne, ya zauna da manzon Allah shekara 10 gida ɗaya. Shine yake faɗin wannan. Ga Abdullahi bin Abbas wanda shi ma ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a gidan manzon Allah kafin Allah ya karɓi ransa. Sannan akwai hadisin Imran bin Hudayr wanda ya ce sallaitu ma Anas bin Malik ala jinaza, na yi sallar jana'iza da Anas bin Malik, fa kabbara alaiha salasan, sai Anas bin Malik ya kabbara guda uku, lam yazid alaiha, bai ƙara komi ba. Sun sarafa, sai ya juya ya sallama. To amma shi Anas bin Malik an samu labari biyu game da shi.
Tsakanin waɗannan sahabbai waɗanda suke da fahimtar cewa kabbara uku ne ake a sallar jana'iza, shi Anas bin Malik fahimta ta biyu ita ce yukabbiru arba'an, yakan yi kabbara guda huɗu, yakan yi kabbara uku kuma yakan yi kabbara huɗu. Akwai hadisin Amr bin Murra ya ce sami'tu ibn Abi Layla yaqul kana Zaid bin Sabit bin Arqam yusalli ala janaizina. Ya ba da labarin Zaid bin Arqam yana sallar jana'iza, fa yukabbiru arba'an, yana yin kabbara huɗu shi wannan sahabi. Fa kabbara yawman khamsa, amma wata rana sai yayi kabbarorin guda biyar. Fasa Allahu an zalika, sai muka mar tambaya, suka yi tambaya ga wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Arqam, yau kayi kabbarorin guda biyar, me ya faru? Fa qala, sai ya ce inna rasulullahi kabbara khamsan, manzon Allah yayi kabbara biyar a sallar jana'iza. Wanda ita ce matsala ta farko wanda ya kamata mu sani, wato sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun samu saɓani game da adadin kabbarori da ake a sallar jana'iza. Kashi na farko sun ce kabbara uku tana isarwa. Suwaye? Abdullahi bin Abbas ga Anas bin Malik. Sannan akwai waɗanda ke ganin kabbaran tana kaiwa biyar. Wannan mataki na farko kenan. Sai matsala ta biyu, wato shine kabbarorin su kai guda huɗu. Kuma akwai dalilai waɗanda suke nuna cewa kabbarorin guda huɗu. Kaga matsayin al-Imam al-Barbahari ke, shine matsalar da ya kawo a nan, yake cewa wa takbiru alal janaizi arba'u, kabbara da za a yi a sallar jana'iza kabbara huɗu ce. Wannan shine bayaninsa, wannan mataki na biyu ne. To hakika akwai dalilai waɗanda aka samu da dama ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke nuna cewa kabbarori a sallar jana'iza guda huɗu ne. Za mu ƙirga su. Na ɗaya, hadisin Jabir bin Abdullahi Ansari, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Annan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salla ala ashamatan najashi. Lokacin da labari ya iso ga manzon Allah, annajashi ya rasu, shine sarkin Habasha. Kun tuna hidimar da wannan sarki ya ma addinin musulunci, ya taimaka wa musulmai a lokacin da suka yi hijira daga Makka suka koma ƙasar Habasha. Ya ba su masauki, ya ba su tallafi, ya ba su kariya wanda duk ake buƙata, wato duk abin da ake buƙata na taimako wannan sarkin ya ba wa musulmai. Ana nan sai ga labari ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sarki ya rasu. Fa kabbara alaihi arba'an. Jabir bin Abdullah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah salatul ga'ib, tunda shi manzon Allah yana Madina, sarkin Habasha kuma yana Habasha. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya magawarsa sallah daga Madina, ya yi kabbara huɗu. Riwaya ta biyu, salla ala ashamatan najashi, manzon Allah ya yi sallah ma wannan sarkin. Fa saffafna wara'ahu, muka yi sahu a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu fi saffi Thani aw salis. Jabir ya ce na kasance ina sahu na biyu ko sahu na uku. Kaga bai mamanta. Jabir yana cikin sahabbai waɗanda suka ruwaito hadisai da dama daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jabir ya ce yana sahu na biyu ko na uku a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sallar jana'iza da aka yi. Hadisin Jabir yana sahihul Bukhari. Akwai babin da al-Imam Bukhari ya ware sunansa babu mautin najashi, babi akan mutuwar annajashi sarkin Habasha, saboda mutuwarsa ta samar da wasu abubuwa na karantarwa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine hadisi na 334. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin shi ma, shine hadisin 952. Shi wannan sarki na Habasha ana kiransa annajashi. Annajashi sunan sarauta ne, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa yana sharhin wannan hadisi, yana juz'i na farko shafi na 42. Wato idan aka ce annajashi, to sarki sunan sarauta ne, ba asalin sunan shi ba. Yace yuqalu liman malakal fursa kisra. Idan mutum ya mulki Ƙasar Farisa ana kiransa Kisra. Waliman malakar Ruma Kaisar, wanda ya mulki Rumawa ana kiransa Kaisar. Kadhalika yuqalu liman malaka al-Habashata an-Najashi, wanda ya yi mulki ga mutanen Habasha suna kiran shi an-Najashi. Amma me asalin sunansa? Wato kamar ka ce Fir'auna. Fir'auna ba sunan mutum ba ne, sunan sarauta ne na Masar. Don haka fir'aunonin suna nan da yawa. Haka in ka ce annajashi ba mutum guda ba ne, sunan sarauta ne. Wato kamar da Hausa ne ka ce sarki, ai sarki ba mutum guda ba ne, amma idan ka kira shi sunansa sarki wane. To shi annajashi asalin sunansa Ashamatu, amma ya shahara da wannan. Saboda haka da zarar an ce annajashi kawai an san wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya rasu a watan Rajab shekara ta 9 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saura shekaru 2 manzon Allah ya yi wafati ya bar duniya shi kansa. Wato ya rasu da shekara 2 shi ma manzon Allah ya rasu. To Jabir ya ce wa kharaja bihim ila musalla, manzon Allah ya fita da sahabbai zuwa wurin da ake sallar jana'iza. Saboda a zamanin manzon Allah akwai wuri da ake tanadi wanda ake yin sallar jana'iza. Fasaffa bihim, manzon Allah ya yi sahu da sahabbai, wato yasa sahabbai suka yi sahu, wa kabbara arba'a takbiratin, yayi kabbarori guda huɗu. Shi wannan hadisi na Jabir, kamar yadda muka ce, yana Sahihul Bukhari, ya zo a babu rajuli yan'a ila ahli al-mayyit bi nafsihi, ya zo a Sahihu Muslim babun fi takbiri ala janaza, shine hadisin 951. Yace na'a lana Rasulullah, a hadisin al-Imam Muslim, manzon Allah ya yi mana sanarwa game da mutuwar annajashi. Shi yasa malaman suna suke cewa sanarwa game da mutuwa ba laifi ba ne idan an sanar ne don jana'iza, amma idan an sanar ne don duniya ta sani, wannan shari'a ta hana. Saboda haka ana iya sanarwa ko da a masallaci ne don jama'a su zo sallar jana'iza, saboda wannan sanarwar ta ibada ce, ba ita ce manzon Allah ya tsawatar a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar masahabbai annajashi ya rasu saboda me? Saboda su taho a yi wa wato gawarsa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam na'a lana Rasulullahi najashiya sahib al-Habasha fil yawm allazi mata fi, a ranar da wannan sarkin ya rasu, a wannan ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwar shi. Faqala, sai ya ce masahabbai, istaghfiru li akhikum, ku nema ma dan uwanku gafaran Allah. Kaga wannan ya tabbatar da annajashi musulmi ne. Wanda shine abin da al-Imam Nawawi ya faɗa yana sharhin wannan hadisi. Manzon Allah ya ce ku nema ma dan uwanku gafara. Idan aka ce dan uwanku ana nufin musulmi. Sannan ga mutum na biyu wanda ya rawaito labarin shine Abu Huraira. Abu Huraira ya ce inna Rasulullahi saffa bihim bil musalla, manzon Allah ya sa sahabbai sun yi sahu a wurin da ake sallar jana'iza. Fa salla fa kabbara alaihi arba'a takbirati, manzon Allah ya yi sallah ma annajashi, ya yi kabbarori guda huɗu. Kaga hadisin Jabir da hadisin Abu Huraira duk sun tabbatar da sallar da manzon Allah ya ma annajashi, ya yi kabbarori guda huɗu. Me ya tsakanin mutuwar annajashi da rasuwar manzon Allah? Shekara 2 ne kawai. Hadisi na uku wanda shi ma yana kama da haka shine hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik shi ma ya ba da labarin mutuwar annajashi. Lamma ja'at wafatun najashi ila Rasulillah, lokacin da rasuwar annajashi labarin ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala li ashabihi, sai manzon Allah ya ce masa habbai, sallu alai, ku yi masa sallah. Wanda shine salatul ghaib, tunda gawar ba ta wurin. Fa qama Rasulullah, sai manzon Allah ya miƙe, wa kumna ma'ahu, muka miƙe tare da shi, wa salla alaihi, annabi zai masa sallah. Lokacin da annabi zai masa sallah, sai wasu daga cikin sahabbai suna cewa salla ala iljin mata. Bayan annabi ya yi sallah kai, wasu na cewa annabi ya yi ma wato wani Wato wani kafiri sallah. Kalmar iljun suna nuna kamar ba musulmi ba ne. Shine sai Allah ya saukar da aya ta suratu Ali Imran, aya ta 199: wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhi. Allah ya saukar da wannan aya. Ai Allah shi ya san muminai da kuma wuraren da suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda ke imani da Allah kuma yana imani da littafin da aka saukar muku. Kaga shine annajashi, wanda hadisin Anas bin Malik yana silsilatu sahiha, hadisi na 344. Saboda haka Ibnu Abdul Barri da ya kawo labarin jana'izar da aka yi ma annajashi a littafin at-Tamhid a mujallar na 6, shafin 330, ya ce wannan sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan sarkin, annan najashiyya malikal Habasha ta aslam, sallar kadai tana tabbatar da sarkin ya musulunta. Sallar kadai da Annabi ya magawarsa, wato ishara ce da take nuna wannan sarkin ya musulunta. Wa mata muslimin, kuma ya mutu a musulunci. Me ya dalili? Li'anna Rasulullah la yusalli illa ala muslimi, saboda shi manzon Allah baya sallar gawar mutum in ba musulmi ba ne, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi a cikin Alqur'ani. Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sallah ma kafiri. Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya a kabarin kafiri. To kaga ko tunda manzon Allah ya ma wannan sarki sallah, ita kanta sallar ishara ce da take nuna sarkin ya musulunta. To wannan an samu hadisai kaga kenan ingantattu, ga hadisin Jabir, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Anas bin Malik, wanda ke nuna cewar Annabi ya yi ma wannan sarki sallah, ya yi kabbarori guda huɗu. Kaga an samu hujjar kabbara huɗu a sallar jana'iza. Hujja ta huɗu, hadisin Yazid bin Sabit al-Ansari, ya ce kharajna ma'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun taɓa fita tare da Annabi, in ji wannan sahabi. Falamma warada al-baqi'a, lokacin da muka isa makabartar al-baqi'a, wanda wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi ziyarar makabarta, sahabbai sai su bi shi. Ya kamata musulmi ya riƙa ziyartar makabarta domin sunna ce, kuma baya ga cewar tana da fa'idoji, domin ziyartar makabarta tana sanya maka wa'azi wanda ba za ka taɓa samun irin shi. Wa'azi ne gare ka, saboda za ka ga wanda ya fi ka ya mutu, in ma ta shekaru ko ta ilimi ko ta kuɗi ko ta mulki, sai an samu wani wanda ya riga ka mutuwa. Kaga wannan zai sa mutum ya tunanin makomarsa, musamman baka san yaushe ne Allah zai karɓi ranka ba. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci makabartar al-Baqi. Yazid bin Sabit al-Ansari ya ce muna tare da manzon Allah. Falamma warada al-baqi'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga makabartan al-Baqi', fa idza huwa bi qabrin jadidin, sai ga wani sabon kabari. Fasa ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya game da wannan kabari, kabarin waye? Qalu fulan, suka ce kabarin wance ne. Fa arafaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kira sunanta ya gane ta. Sai ya ce musu ala azantumuni biha, me hana ku sanar da ni lokacin da ta rasu? Yaya ba ku sanar da ni ba? Kalu suka ce kunta qa'ilan sa'iman ya Rasulullah, rasuwar ta ajiya ɗin nan kana azumi, sannan kuma kana baccin rana kailula. Fakarihna an nu'dhiyaka, muka ji muka kyamaci a ce mun da kai saboda akwai takurawa gare ka. Shine sai muka yi mata sallah kawai muka binne ta. Sai manzon Allah ya ce fala taf'alu, to daga yau kar ku saki. La a'rifanna ma mata minkum mayyitun, kada ku yarda in sake sanin wani ya mutu a cikin ku. Ma kuntu baina azhurikum, matuƙar ina tsakaninku ban mutu ba, matuƙar ina da rai, in dai aka samu wani Allah ya karɓi ransa a cikin ku, illa azantumuni bihi, face kun sanar da ni. Dalili, fa inna salati alaihi lahu rahma, saboda in na yi masa sallah, wannan sallar gare shi rahamar Allah ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sallaci gawarka ba karamar sa'a kai ba. Idan manzon Allah ya roƙi Allah ya gafarta maka, Allah zai karɓa.
Saboda haka yasa manzon Allah yake son duk wanda ya rasu a sanar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa gafaran Allah. Wannan hadisi ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ziyartar makabarta, kuma har ma yakan tambayi waye rasu. Hikimar ita ce ya yi musu addu'a. Lokacin da manzon Allah ya faɗi haka, sun ma'atal qabra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso jikin wannan kabarin. Fa safafna khalfahu, muka yi sahu a bayan shi. Fa kabbara alaihi arba'an, sai manzon Allah ya kabbarori guda huɗu ya sallaci kabarin wannan mata. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2248, yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 3, shafin 185. Hadisin yana Ahkamul Jana'iz, shafi na 89. Wannan ya nuna ana sallah a makabarta. Wace irin sallah? Ita ce sallar jana'iza, ba sallar farilla ba, ba salloli al-maktubatu wanda ake yin su guda biyar a rana ba. Sallar jana'iza ana iya yin ta ana fuskantar kabari, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Dalili na biyar shine hadisin Zaid bin Sabit, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ba da labarin wato wata sallar jana'iza da Annabi yayi ala qabri fi Qilaba, akan kabarin wani sahabi da ya rasu, ya kira sunan shi. Ya yi sallah makabarin waɗanda aka riga aka binne su, bai samu damar yi musu sallah ba, ya fuskanci kabarin ya yi sallah. Wannan ba ita kaɗai ba ne wannan matar, an samu waɗanda su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi makaburburan su sallah. Da yana Sharhu Ma'anil Asar na al-Imam Tahawi, al-Imam Tahawi ya jero hadisai da dama akai, hadisi na 1804. Dalili na shida shine hadisin Abu Salman al-Mu'azzin. Abu Salman al-Mu'azzin wani tabi'i ne, ya ba da labari ya ce akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, shine Huzaifa bin Usaidin. Huzaifa bin Usaidin. Masu suna Huzaifa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Masu suna Huzaifa suna da yawa. Shi wannan ana kiransa Huzaifa bin Usaid, yana cikin manyan sahabbai, Allah ya kara masa yarda. Ana ce masa Abu Sariha al-Ghifari. Lokacin da ya rasu, bayan rasuwar manzon Allah ke, fa salla alaihi Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ya masa sallah. Zaid bin Arqam sahabi. Lokacin da Zaid bin Arqam ya masa sallah, fa kabbara alaihi arba'an, sai yayi kabbarori guda huɗu a sallar jana'iza din. Fa kulna, sai muka tambayi Zaid bin Arqam, ma haza, menene wannan abu da ka aikata? Kala, sai ya ce, haka za ra'aytu Rasulullahi yaf'al, haka na ga manzon Allah yana aikatawa. Kaga ya ba da shaida cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kabbarori huɗu a sallar jana'iza, wanda hadisin yana al-Musnad da kuma al-Mu'jam Kabir na al-Imam Tabarani, ko da dai isnadin sa yana da rauni. Na bakwai shine hadisin Sahal bin Hunayf. Sahal bin Hunayf shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Ishtakat imra'atun bil Awali miskina, ya ce wata mace matalauciya a yankin Al'awali. Yankin Al'awali yana nan har yanzu a Madina. Yankin Al'awali ita wannan mata take, ta samu rashin lafiya. Fakana Nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluhum anha, sai Annabi yana yawan tambayan su game da ita wannan mata, wanda ba shakka malamai sun ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsananin kulawa da mutanen Madina. Yana da wuya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari wani daga cikin mutanen Madina ba shi da lafiya face manzon Allah ya tafi ya gaida shi. Manzon Allah da ya ji labarin ita wannan mata ba ta da lafiya, yana yawan tambayar su. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, in matat fala tadfinuha hatta usalli alaiha. Idan Allah ya karɓi ranta, kar ku yi mata sallah sai na yi mata sallah, kar ku binne ta sai na mata sallah. Da wannan ya nuna ita wannan matar Allah zai karɓi ranta, saboda Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Sahal bin Hunayf ya ce fatuwfiya, sai ita wannan mata Allah ya karɓi ranta, ta rasu. Faja'u Madina, suka taso daga wannan unguwa suka zo da ita cikin Madina. Amma yanzu unguwar da cikin Madina duk haɗe suke. Suka ɗauko ta daga wannan unguwa suka zo da ita wato ainihin inda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Da suka zo ba'da al'atama, bayan sallar isha, dare yayi, fa wajadu rasulullahi qad nama, suka taras da manzon Allah ya riga ya bacci. Saboda shi manzon Allah yana hana ma a yi hira a bayan sallar isha, ya hana. Saboda me? Saboda ka samu damar sallar asubahi akan lokaci. Fakarihu an yuqizu, saboda haka suka kyamaci su tada manzon Allah. Fa sallu alaiha, suka yi mata sallah a wannan daren. Wa dafanuha bi baqi'il garqad, suka binne ta a makabartar al-baqi. Falamma asbaha rasulullah, lokacin da gari ya waye, ja'u fa sa'alahum anha, sai gashi sun zo, sai manzo Allah yake sake tambayar su game da ita wannan mata. Faqalu, suka ce qad dufinat ya rasulullah, ai matar ta rasu kuma har an binne ta. Wa qad ji'naka, mun zo gare ka, fa wajadnaka na'iman, muka taras da kayi bacci. Fa karihna an nuqibaka, sai muka kyamaci mu da kai. Wato sun kyamaci a ce sun tada Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ba su so hakan ba saboda kamar takurawa ne gare shi. Sai manzon Allah ya ce fantaliku, to ku zo mu je. Tunda ya riga ya ce yana so ya magawanta sallah. An talaka, sai manzon Allah ya tafi yamshi wa mashau ma'a. Manzon Allah yana takawa daga gidansa suna bin shi hatta ra'auhu, hatta arahu qabraha, har dai suka nuna masa kabarinta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kabarinta, fa qama rasulullahi wa safu wara'ahu. Wato manzon Allah sai ya tsaya, su kuma suka yi sahu a bayan shi. Fa salla alaiha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sallah. Wannan sallar da manzon Allah ya mata, Sahal bin Hunayf ya ce wa kabbara arba'a, manzon Allah ya kabbarori guda huɗu. Kaga dalili na bakwai wanda yana nuna cewa kabbara huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Hadisin ita wannan matan rasuwanta, hadisin yana Sahihu Sunanun Nasa'i, hadisi na 1968. Sai dalili na takwas, hadisin Ibrahim al-Hajari, ana ce masa Abu Ishaq, Allah ya masa rahama, yana cikin tabi'ai, ya ba da labari game da Abdullah bin Abi Aufa. Abdullah bin Abi Aufa yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi wannan sahabi Abdullah bin Abi Aufa akwai ‘yarsa da ta rasu, ana kiranta Ummu Usman. Sahabi yana da yarinya ana kiranta Ummu Usman, Allah ya karɓi. To shi wannan sahabi ya magawan ‘yarsa sallah, fa kabbara alaiha arba'a. Abdullah bin Abi Aufa ya yi mata kabbarori guda huɗu. Sun waƙafa, bayan ya yi kabbara ta huɗu sai ya tsaya. Fantabarna ba'da rabi'a taslima, bayan ya yi kabbara ta huɗu sai ya daɗe, sai muna ta jira zai yi wata kabbara ne, hatta zananna annahu sayukabbiru al-khamisa. Dadewar da yayi sai muke tsammanin zai yi kabbara ta biyar, sun masallama, sai muka je ya yi sallama. A nan ya nuna maka bayan kabbara ta huɗu yana da kyau a yi addu'a. Abdullah bin Abi Aufa yayi. To lokacin da yayi sallama, sun makala sai ya ce arakum zanantum anni sa'ukabbiru al-khamisa, na ga kuna tsammanin zan yi kabbara ta biyar ko? Suka ce haka ne. Sai ya ce wa lam akul li af'al zalika, ni ba zan yi haka ba. Wa haka za ra'aytu rasulullahi yaf'al, yanda kuka ga na yi haka na ga manzon Allah yayi. Yanda kuka ga na yi haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Hadisin yana Sharh Ma'ani al-Asar na Imam Tahawi, ya kawo shi, shine hadisi na 2839. Na tara shine hadisin Jabir har yanzu. Jabir ya ce kana Rasulullahi yukabbiru ala janaizina arba'an. Jabir bin Abdullah ya ba da labarin cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan an kawo jana'iza to fa kabbara huɗu yake.
Yana cewa ya qara'u bi fatihatil kitab fi takbiratil ula, a kabbaran farko yana karanta Fatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabbaran farko, bayan yayi kabbaran farko ta sallar jana'iza, me yake karantawa? Fatihatul kitab. Ko da yake hadisin Jabir yana Musnad al-Imam Shafi'i, malaman hadisi suna cewa isnadinsa yana da rauni, amma yana da riwayoyi da aka samu shawahid, kamar yadda al-Imam San'ani ya faɗa a littafin Subulus Salam, yana mujallal na shafin 165. Hakika idan za ka yi sallar jana'iza, kabbaran farko ka yi ƙoƙari ka karanta Fatiha. Kabbara ta farko ka karanta Fatiha. Akwai hujjoji da aka samu, bare ita kanta Fatiha farilla ce, tunda ita sallar jana'iza sallah ce. To lallai kuwa sallar da ba a karanta Fatiha ba babu ita. Kaga kenan Fatiha karanta ta a sallar jana'iza yana zama farilla, yana zama dole. Dalili na 10 shine hadisin al-Imam Sha'bi. Al-Imam Sha'bi ba sahabi ba ne. Sai ya karanta hadisi yana cewa inna Rasulullahi salla ala qabrin ba'da ma dufina. Manzon Allah ya taɓa yin sallah makabari bayan an binne mamaci. Fa kabbara alaihi arba'an, yayi kabbarori guda huɗu yana fuskanta wannan kabari, wato yayi ma wannan mamaci sallah kabbarori guda huɗu. Suleiman bin Abi Suleiman Ash-Shaybani, wanda shi al-Imam Sha'bi yake gaya musu, sai ya mar tambaya. Qultu li Sha'bi, shi ba sahabi ba ne, man haddasaka bi hadha? Waye baka labari tunda kai baka yi zamani da manzon Allah ba? Ya aka yi kasan annabi yayi sallah yana fuskantar wani kabari, yayi sallah makabari, wato yayi kabbarori guda huɗu? Waye baka labari? Sai ya ce as-siqatu Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas shi ya bani labari. Kuma hadisin isnadin sa yana da kyau. Akwai riwaya da ta zo yana cewa intaha Rasulullah ila qabrin ratbin. Manzon Allah ya taɓa isowa ga wani kabari sabon binnewa, sabon binne mamaci, sabon tono. Saboda sabon tono zaka gane ƙasarsa, za ga sabuwar ƙasa ce a fili. Yasa ya kira shi kabrin ratbin, wato ɗanyen kabari. Musamman su sahabbai idan an gama binne mamaci aka rufe gawa, to ana yayyafa ma kabarin ruwa. Wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah, domin yayyafa ruwan yana daɗa sanya ƙasar ta yi ƙarfi maimakon iska ya kawar da ita. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta ya ga sabon kabari, fa salla alaihi, sai manzon Allah ya yi wannan kabari sallah. Wa safu khalfahu, sahabbai suka yi sahu a bayan shi. Wa kabbara arba'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbarori guda huɗu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fi babu salati ala al-qabri, hadisin 951. Dalili na 11 shine hadisin Abdullah bin Abi Qatada, wanda ya rawaito daga babansa shine Abu Qatada al-Ansari as-Sulami. Abu Qatada al-Ansari sahabi, ya ba da labarin cewa annahu shahidan nabiyya salla ala mayyitin, ya shaidi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma wani mamaci sallah, fa salla alaihi arba'an, yayi ma gawar kabbarori guda huɗu. Hadisin yana Sharh Ma'ani al-Asar na Imam Tahawi, shine hadisi na 1802. Sannan hujja ta 12, hadisin yana Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq, babu takbiri ala janaza, hadisin Abdurrahman bin Abza al-Khuzai. Abdurrahman bin Abza al-Khuzai yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kabbara Umaru ala Zainab bint Jahsh arba'a takbirati. Matar ma'aiki da ake kiranta Zainab bintu Jahsh ta rasu a lokacin Sayyidina Umar yake shugabanci. Sai zama Sayyidina Umar shine ya mata sallah. Yace to lokacin da Sayyidina Umar ya mata sallah yayi kabbarori guda huɗu. Wasu al'azwajin Nabi, da yake akwai sauran matan Annabi suna da rai, sai Sayyidina Umar ya tambaye su, man yudkhiluha qabraha, wa zai shigar da ita kabari, wa zai kwantar da matar manzon Allah a kabarinta? Sayyidina Umar sai da ya tambaya, wanda wannan ke nuna maka cewa ba kowa yake ɗaukan gawa ya sa ta a kabari ba sai dangi.
Kuma wannan hakika shine sunnar Manzon Allah. Don ba gwaninta ba ne da an tafi kabari, matar wani tara suka zo ana ribibi da kai zaka sa gawanta a ciki, ba daidai ba ne. Wannan hurumi na taba jikin mace dan ta mutu, kar ka ɗauka ya kau, yana nan, sai dai illa lura. Lokacin da Sayyidina Umar bayan yayi sallar yake tambayan sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba hikima ta Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana gaba da su ta wajen ilimi, amma akwai ilimin da suke da shi wanda shi ba shi da shi, saboda su matan manzon Allah ne, suna zama a gida, akwai ilimin da suka samu a zaman gida wanda shi bai sani ba. Da yake tambayar su, to man yudkhiluha qabraha, wa kuke ganin zai sa ta a kabari? Sai suka ce man kana yaraha fi hayatiha, wanda ke iya ganin Zainab a lokacin da take rai, to yana iya zuwa ya ɗauki gawanta ya kwantar a kabarinta. Kaga kenan maharaminta. Maharami shine wanda ke iya zuwa ya zauna da ita, dan uwa ke. Qala, ya ce kabbara Ali ala Yazid ibn al-Mukaffif, Ali ala Yazid ibn al-Mukaffaf an-Nakhai arba'an. Yace Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ma yayi ma wani sallah yayi kabbarori guda huɗu, ana kiransa Yazid ibn al-Mukaffaf an-Nakhai. Dalili na 13 shine hadisin Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib shi ma tabi'i ne. Yace Sayyidina Umar ya taba cewa kullu zalika qad kana, duka waɗannan kabbarori sun tabbata daga manzon Allah. Khamsun wa arba'un, kabbara biyar, kabbara huɗu. Fa amara Umaru nasa bi arba, sai Sayyidina Umar ya ce to amma mutane su dawo ga kabbara huɗu, yani fi salati alal janaza, wanda yana sharhu ma'ani al-asar. Al-Imam Tahawi ya jera su saboda yana ƙoƙarin yin bayani game da saɓani da aka samu na riwayoyi na kabbara da aka samu akan sallar jana'iza. Ga kuma hadisin Suleiman bin Abi Hafna. Suleiman bin Abi Hafna shi ma sahabi ne, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru ala al-janaiz. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kabbara masallar jana'iza arba'an, yana kabbara huɗu, wa khamsan, yana yin biyar, wa sittan, yana yin shida, wa sab'an, yana yin bakwai, wa samaniya, yana yin takwas. Hatta mata Najashi, har aka kai lokacin da Annajashi ya rasu. Lokacin da Annajashi ya rasu, fa saffan nasa wara'ahu, manzon Allah ya sa mutane suka yi sahu a bayan shi, wa kabbara arba'an, sai manzon Allah ya kabbara huɗu. Thumma sabata ala arba'in hatta tawaffahu Allah. Sai manzon Allah ya tabbata akan hudun nan bai sake karawa ba har Allah ya karɓi ransa. Wannan Ibnu Abdul Barri ya kawo shi a littafin al-Istizkar, yana mujallal nabi shafin 555. Haka kuma al-Imam Tahawi ya kawo shi a Sharh Ma'ani al-Asar ta riwayar Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai a labarinsa ya ce qubida Rasulullah wan nasu mukhtalifuna fi takbiri ala al-janaiz. Lokacin da Allah ya karɓi ran manzonsa, mutane suna da saɓani game da yawan kabbarori akan sallar jana'iza. La tasha'u an tasma'a rajulan yaqulu sami'tu Rasulullahi yukabbiru sab'an. Lokacin da baka tsammani zaka ji wani yana cewa na ji Annabi yayi kabbara bakwai. Wa akharu yaqulu sami'tu Rasulullahi yukabbiru khamsan. Zaka ji wani yana cewa na ji manzon Allah yayi kabbara biyar. Wa akhar yaqulu sami'tu Rasulullahi yukabbiru arba'an. Naji manzon Allah yayi kabbara huɗu. Yace illa sami'tu fahtalafu fi dhalika. Saboda haka yasa tunda wannan ya ji Annabi yayi bakwai, wancan ya ji manzon Allah yayi biyar, wannan ya ji manzon Allah yayi huɗu, kowa sai ya riƙe don hujja ce. To rashin haduwan nan, fahtalafu fi dhalika, ya zama kamar saɓani ne. Idan an yi jana'iza wani zai yi kabbara biyar, wani bakwai, wani huɗu. Fakanu ala zalika, haka dai kowa yake sallarsa zamanin Sayyidina Abubakar, hatta qubida Abubakar ne Siddiq, har Allah ya karɓi ran Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Falamma waliya Umaru radiyallahu anhu, lokacin da Sayyidina Umar ya samu shugabanci, wara'a ikhtilafan nas fi dhalik. Sayyidina Umar sai ya ga sabanin da mutane suke yi game da yawan kabbarori a sallar jana'iza.
Shaqqa alaihi fi dhalika jiddan, abin ya damu Sayyidina Umar sosai. Sayyidina Umar baya jin daɗi a ce kabbarori daban-daban ake. Fa arsala ila rijalin min ashabi rasulillah. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya aika a kira masa wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah. Wato aka kira manya. Shi Sayyidina Umar baya yanke hukunci sai ya shawarci masana, manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanta tarihin Sayyidina Umar zai faɗi wannan. Saboda haka Sayyidina Umar ya aika aka kira sahabbai. Faqala, sai ya ce, innakum ma'ashir ashabi rasulillah, ku ne sahabban manzon Allah. Mata taktalifuna ala nasi yakhtalifuna man ba'dakum. In fa kuka yi saɓani, to waɗanda za su zo a bayan ku su ma za su saba. Wa mata tajtami'una ala amrin yajtami'u an-nasu alai. Idan kuka haɗa kai akan abu, to kuna tafiya waɗanda za su biyo baya za su haɗa kansu akan wannan abin. Saboda ka fanzuru amran tajtami'una alai. Abinda yasa ni kira ku, ina son ku ba da shawara abin da za a tsaya ma a kansa guda ɗaya. Fa ka annama aiqaba Ibrahim an-Nakhai ya ce kamar Sayyidina Umar ya farkar da su, sai suka ga eh haka din ne. Fa qalu, suka ce, ni'ma ma ra'aita ya amiral mu'minin, ai ma dalla da wannan abin da ka gani. Fa ashirna alai, tunda ka ce mu ba da namu shawara, to mu kuma mu mai da abin wurinka, kai ne ka gani. Fa qala Umaru radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar ya ce, bal ashiru antum alai, ai na kira ku ne domin fahimtar ku nake so in samu, saboda haka kowa ya gaya min abin da ya ga ya dace. Fa inna ma ana basharun mislukum, saboda ni mutum ne kamar ku, idan na ce zan faɗi abu tana yiwa a samu kuskure, amma abin da ya zama to na tattaunawa ya zama to an samu ra'ayi daban-daban, to zai wuya a ce an samu kuskure a kansa. Fataraja'u al'amr bainahum, saboda haka suka yi ta bitan al'amarin, fa sai da har dai suka tabbatar da raka'a kabbara huɗu. Kabbara huɗu ita ce a fahimtar su wanda ya kamata a tsaya mata. Shine sai al-Imam Tahawi ya ce, fa haza Umar radiyallahu anhu qad radda al-amr fi dhalika ila arba'i takbiratin. To ga sayyiduna Umar ya mayar da kabbarori a sallar jana'iza ta koma huɗu bi mashurati ashabi rasulillah. Kafin yayi haka sai da ya shawarci sahabban manzon Allah bi dhalika alai, wa hum hadaru min fi'li rasulillah. Ba kuma wai sun faɗa da ra'ayinsu ba ne, su kansu sun halarci abin da manzon Allah ya aikata. Ma rawahu Huzaifa, wanda hadisin Huzaifa ya kawo haka da Zaid bin Arqam, fa kana ma fa'alu min dhalika indahum aula mimma yani qad kanu amilu, walidhalika naskun lima kanu alai. Saboda haka sai zama wannan lokaci da Sayyidina Umar ya kira aka yi shawara aka ci to a tsaya makabbara huɗu, sai zama kamar ya share dukkan wani saɓani, sai dai a tsaya makabbara guda huɗu kawai. Li'annahum ma'mununa ala ma qad fa'al, saboda duk abin da suka aikata masu ɗaukar amana ne na manzon Allah, da wanda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ya ce sahabbaina su ne masu riƙon amana ta al'ummata. Kuma hakika in ka lura da yadda addini ke tafiya a yau, kai ka san amanar sahabbai muke ci. Wannan amanar da sahabbai suka riƙe, albarkacin wannan amana muke ci a yau, saboda su suka ba mu labari yaya manzon Allah ya sallarsa, yaya kwanta, yaya tashi, yaya sa su tufafi, duk wani abu da ya shafi rayuwar manzon Allah sahabban nan suka ba mu labari. Shine al-Imam Tahawi ya ce to su ne masu amanar addini, kama kanu ma'amunina ala ma qadrahu, kamar yadda suka zama to masu riƙon amana akan duk labarin da suka bayar. Shi yasa Ahlus sunna suka ce duk wani sahabi mai adalci ne. Idan sahabi ya faɗi magana ba a cewa banda wani, dukkan sahabban manzon Allah masu gaskiya ne. To akwai hadisin al-Imam Baihaqi wanda shi ma ya kawo, yana kama da wannan hadisin Amir bin Shaqiq an Abi Wa'il, yake cewa jama'a Umar bin al-Khattab annas fastasharahum fi takbiri ala al-janaza. Sayyidina Umar ya tara sahabbai ne shawarar su ya za a yi game da kabbarorin jana'iza. Faqalu, suka ce kabbara nabiyu sab'an wa khamsan wa arba'an, manzon Allah yayi kabbara bakwai, yayi biyar, yayi huɗu. Fa jama'akum Umar ala arba'i takbiratin.
Sayyidina Umar sai ya ce to mu tsaya mu kabbara huɗu. Me hikimar haka? Ka aqwalis salati. Sallolin farilla, wace sallah ta fi tsawo? Ita ce sallah mai raka'a huɗu. Saboda haka sai aka ɗauki kowace kabbara a matsayin raka'a. Ai ba sallar da take da raka'a fiye da huɗu. Saboda haka sai aka ɗauka a matsayin kabbarorin nan guda huɗu tamkar sallah ta farilla mafi tsayi ita ce mai raka'a huɗu. To amma wannan bayani da aka samu a littafin al-Imam Tahawi, a littafin al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, wanda shi ya ba da labari, wanda ya zo a kitabu Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi, wato duk labarin da aka bayar game da wato taro da Sayyidina Umar ya kira aka tabbatar da wannan hadisin, Ibn Hazm yana cewa yana da rauni, labarin yana da rauni. Ya faɗi wannan a littafinsa al-Muhalla, yana mujallar na uku shafin 348, yana cewa innal khabara la yasih, labarin bai inganta ba. Inna Umar kabbara arba'an, abin da ya tabbata shine Sayyidina Umar babu shakka yayi kabbara huɗu. Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi kabbara huɗu a sallar jana'iza. Zaid bin Sabit kabbara ala ummihi arba'an, lokacin da mahaifiyarsa ta rasu yayi mata sallah kabbara huɗu yayi. Abdullah bin Abi Aufa yayi ma yarsa kabbara guda huɗu. Zaid bin Arqam kabbara arba'an, shi ma kabbara huɗu yayi. Anas bin Malik yayi kabbara huɗu. Fa kullu hadha haqqun wa sawab, babu shakka duka wannan gaskiya ne. Amma cewa Sayyidina Umar ya tara mutane akan a tsaya makabbara huɗu, Ibn Hazm ya ce labarin yana da rauni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Mai matsala ta uku, Wato kamar yadda muka ji, dalilai mafi yawa suna nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam kabbara huɗu yayi a sallar jana'iza. Mafi yawan dalilai suna nuna cewa kabbara huɗu ne. Dalilin haka aka samu ijma'i na malaman sunna, kamar yadda Ibn Abdul Barri ya ba da labari a Kitabut Tamhid, yana mujallal na 6, shafin 334. Ikhtalafa as-salaf fi adad takbir al-janaza. As-salaf sun samu saɓani game da adadin kabbarori a sallar jana'iza. Idan aka ce as-salaf, ana nufin sahabbai, su ne kan gaba. Su mattafaqu ala arba'i takbiratin, ya ce sai suka yi ittifaki a zamanin Sayyidina Umar akan cewa kabbara huɗu za a tsaya ba. Wa ma khalafa dhalika shuzuzun. Ibn Abdul Barri ya ce duk wata kabbarar da ta saba ma huɗu, in ta kasa to ta saba ma ka'ida, in ta wuce ma ta saba ma ka'ida. Sai ya ce yushbihul bid'a wal hadas. Matukar ta saba hudun nan, to kabbaran tana kama da bid'a. To kaji ta inda al-Imam Barbahari ya ɗauko wannan mas'ala ta sallar jana'iza ya kawo a cikin bayanin aqida. Saboda idan ka wuce kabbara huɗu a bayanin Ibn Abdul Barri, idan ka wuce kabbara huɗu a sallar jana'iza, to abin da ka aikata yana kama fa da bid'a. To kaga bid'a ko abun a guje ta ne. Don haka yasa maimakon a ce an sanya wannan matsalar a kitabul fiqh, sai shi al-Imam al-Barbahari ya kawo matsala ta kabbara a sallar jana'iza a littafin aqida. Saboda duk abin da zai taba aqidar musulmi ya kamata ya guje shi. Wannan bayanin Ibn Abdul Barri a cikin kitabul Tamhid. Haka kuma ya faɗa a Kitabul Istizkar. Ibn Abdul Barri yana mujallal na shafin 30, ya ce ittafaqa al-fuqaha ahlul fatwa bil amsari ala anna takbira ala al-janaiz arba'un. Malamai manya sanannu masana waɗanda suka shahara a biranen duniya sun yi ittifaki akan cewa kabbara a sallar jana'iza guda huɗu ne. La ziyadata ala ma ja'a fil athar al musnada min naql al ahadi siqati. Kada a yi ƙari akan haka, a tsaya ma kabbarori guda huɗu. Wa ma siwa zalika indahum shuzuzun wala yultafatu ilayhi al yawm wala yu'arraju alayhi. Yace matuƙar kabbara ta wuce huɗu, to wannan ta saba ma ka'ida, tunda an riga an samu ijma'i zamanin Sayyidina Umar, ba za a yi aiki da ita ba. Ba Ibnu Abdul Barri kadai ba, al-Imam an-Nawawi shi ma ya faɗi wannan a Kitabul Majmu', yana mujallal na 5, shafin 230. Qad kana li ba'd as-sahaba wa ghayrihim khilafun. Babu shakka a farko an samu saɓani a tsakanin sahabban manzon Allah game da yawan kabbara, fi anna takbir al-mashru'a khamsun am arba'in. Shin kabbarorin na huɗu ne ko biyar, ko sun fi ko sun kasa, an gairu zalika. Sun man qaraba zalika al-khilaf. Amma wannan sabanin da aka samu na farko ya kau. Yaushe ya kau? Zamanin Sayyidina Umar. Wa ajma'at al-ummatu ala al'ana ala annahu arba'u takbiratin bila ziyadatin wala naqs. Daga zamanin Sayyidina Umar sai aka samu ijma'i akan cewa kada a ƙara, kada a rage, a tsaya makabbara huɗu. Haka nan yake cewa at-takbiratul arba'u arkanun. Saboda haka kowace kabbara a sallar jana'iza rukuni ce. La tasihhu hadhihi salatu illa bihinna. Sallah ba ta inganta sai an samu kabbarori guda huɗu. Wa haza mujma'un alai, ya ce wannan kuwa abu ne wanda duk malaman fiqh sun yi ijma'i a kansa. To ba ma nan ba, inda zaka dawo littafin Malikiya ma zaka samu, kamar misali Sharh Mukhtasar Khalil. In ka dubi Sharh Mukhtasar Khalil, mujallad na 2, shafin 118, al-Imam Ali bin Ahmad al-Kharashi yana cewa wa minha arba'u takbiratin. Ita sallar jana'iza kabbarori guda huɗu ne. Kullu takbiratin bi manzilati raka'ati. Kowace kabbara tana matsayin raka'a guda ne a sallah. Wan aqada al-ijma'u fi zamani Umar radiyallahu anhu ala al-arba'i. Yaushe ne aka kulla ijma'i? Yace a zamanin Sayyidina Umar. A zamanin Sayyidina Umar sahabbai sun daidaita akan cewar kabbarori a sallar jana'iza guda huɗu ne. Hatta sarat ziyadatu alaiha shi'ara ahlil bid'a. Wannan yana littafin Mukhtasar Khalil. Yace har sai da aka wayi gari in kai kabbara fiye da huɗu, To alama ce ta cewar kai dan bid'a ne, saboda ka saba ma ijma'in sahabban manzon Allah. Saba ma ijma'in sahabban manzon Allah, babu mai saba musu sai tantagaryar mara kunya wanda bai san darajar sahabban manzon Allah. Saboda haka suke ɗauka kamar duk mutumin da ya saba ma wannan ijma'i, suna ɗaukan safa wannan mutumin ba ma Ahlus sunna ba ne. Kaga ita ce hikimar da ta sa al-Imam al-Barbahari ya kawo matsalar sallar jana'iza a littafin Aqida Sharh Sunna. Kuma in ka dubi Hashiyatul Imam ad-Dusuqi, littafin Malikiya, har yanzu nan ma za ka gani, yana mujallar na farko shafin 412, ya ce lin iqadil ijma' zaman al-Faruq, saboda zamanin Sayyidina Umar an riga an kulla ijma'i, yani alaiha ba'da an kana ba'dhum yara takbira salasa. Kafin zamanin Sayyidina Umar a samu wannan ijma'in, sahabbai fahimta su daban-daban ne. Wani yana ganin kabbara uku ta isa, wa ba'dhum arba'an, wani yana ganin kabbara huɗu ta yi, wa ba'dhum khamsan, wani yana ganin kabbarorin guda biyar babu laifi, wa haka da ila tis'in, har dai zuwa kabbarori tara, wanda duk kai babu laifi kafin zamanin Sayyidina Umar. Amma da aka zo zamanin Sayyidina Umar, ya kira sahabbai aka yi ijma'i, sai aka tsaya makabbara. Saboda haka yasa al-Imam Nawawi yake cewa duk manyan masana a tarihi, jagororin mazhabobi, fahimta suke a tsaya makabbara huɗu a sallar jana'iza. Sai mu je matsala ta huɗu. Tun da an samu ijma'i, kaga kenan haramun ne mutum ya ƙara wata kabbara akan huɗu. La tushra'u ziyadatu ala arba'i takbirati. Kada mutum yayi ƙarin kabbara akan guda huɗu ɗin nan. Shine ma'anar ijma'i. Idan aka ce fahimta ta haɗu, to bai kamata kai ka saba ma wannan fahimtar ba. Wa hadha bi ittifaq al-mazahib al-fiqhiyya al-arba'a. Wannan ya shafi duk mazhabar fiqhu guda hudun nan: Malikiyya, Hanafiya, Hanbaliya, Shafi'iyya. In ka duba duka ɗaya ne. Me dalili da yasa suka ce ba daidai ba ne mutum yayi ƙari akan kabara hudun nan? Dalili na ɗaya, cikin hadisai da muka karanta labarin annajashi, Allah ya masa rahma. Na ɗaya, mutuwar annajashi, ka yi tunani, ma'a kaunihi lahu maziyatun kabira. Idan ana neman babban mutum mai daraja, to hakika wanda zai kai annajashi da ɗaya ne. Illa anna nabiyya iktasara ala takbira alaihi bi arba'i takbirat. Amma da annabi ya zo sallar jana'izarsa, kabbara huɗu kawai yayi. Wannan ya nuna cewar komi darajar mutum, bai kamata a wuce kabbara huɗu a wani lokacin da za a yi magawarsa sallah ba, saboda mutuwar annajashi. Na biyu, dalili na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata alaiha hatta tuwfiya. Manzo Allah tun da yayi ma annajashi sallah bai sake ƙari akan raka kabbara huɗu ba har Allah ya karɓi ransa. Bai sake ƙari akan kabbarori guda huɗu nan ba har Allah ya karɓi ransa. Fa nasakhat ma qablaha. Tunda annabi bai sake ƙari ba, wannan sai ya zama yana ishara da cewar yanzu annabi ya tsaya ma kabbara huɗu kenan, duk da cewar da ya yi kabbarorin daban-daban, amma daga kan mutuwar annajashi da ya sallace shi ya masa kabbarori guda huɗu bai kara ba. Me yake ishara? Yana nuna cewa ya tsaya wa matsayi na ƙarshe. Saboda haka yasa malaman fiqh suke ganin wannan matsayi na ƙarshe ya shafe dukkan sauran wato kabbarori da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a sallar jana'iza, kabbara uku, huɗu, kabbara biyar da bakwai da tara, ya zama to kamar ya goge, yanzu ya dawo ga kabbara huɗu iyakan haka. To sai kuma na uku, dalili na uku da ya sa malaman fiqh suka tsaya ma kabbara huɗu, litaqarrur dalilin su a nan shine hadisin al-Imam al-Bukhari. Kabbara uku, waɗanda suka yi kabbara uku a sallar jana'iza akwai Anas bin Malik, akwai Abdullahi bin Abbas. Amma Anas bin Malik, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisinsa, sai ya sake kawo hadisin Anas bin Malik wanda wato Humayd bin Abi Humayd bin Tawil ya ba da labari, ya ce salla bina Anas radiyallahu anhu. Anas bin Malik yayi mana sallah wata rana, yayi mana sallah, kaga sallar jana'iza kenan.
Fa kabbara salasa, Anas bin Malik sai ya kabbara uku, thumma sallama, sai ya sallama. Ai da ba abin mamaki ba ne, tunda dama yana da wannan fahimta, kabbara uku ba laifi ba ne. Amma a ranar da yayi wannan sallamar, faqila lahu, sai aka ce, Anas, kabbara uku kai fa. Fastaqbala alqiblata, sai ya juya ya fuskanci alqibla, summa kabbara rabi'a. Anas bin Malik sai ya ƙara kabbara ta huɗu, thumma sallama, sannan ya sake sallama. Kaga kenan Anas bin Malik tamfar ya bar wancan fahimtar na kabbara uku ya dawo ma huɗu, wanda in ka lura waɗanda suka rage makabbara uku ba su da yawa. Don haka yasa malaman suna suke cewa kabbara idan ta kasa huɗu sallar bata inganta ba. Saboda hatta Anas bin Malik wanda ke da ra'ayin kabbara uku, an tunatar da shi yayi kabbara uku ya dawo ya cika guda. Don haka yasa kaji malamai na cewa waɗannan kabbarori guda huɗu arkanun, rukunai ne ga sallar jana'iza. In ka bar guda sallar tana ɓaci, dole sai ka dawo ka rama ta. A littafin al-mawsu'atul fiqhiyya, mujallal na 13, shafin 211, wato zaka ga bayani da aka yi. Amma adadin takbiratin janaza, nawa ne adadin kabbarorin sallar jana'iza? Wa qad qala jamaahirul ulama, aka ce malamai mafi yawa a tarihin musulunci sun ce a tsaya ma huɗu. Sai ya ƙirga minhum a'immatul mazahib al-arba'a, daga cikin su akwai shugabannin mazhabobi guda huɗu ɗin nan, wanda Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Sannan akwai Muhammad bin Hanafiya, akwai Ata bin Abi Rabah, akwai Muhammad bin Sirin, waɗannan tabi'ai ne. Akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Suwaid bin Ghafla, akwai al-Imam Sauri. Suna cewa inna takbiratul janaza arba'u, sallar jana'iza kabbarar ta huɗu ne. Waɗannan malamai manya ne a tarihin musulunci, manyan masana ne. Wasu haɓa ƙaunin sai aka ce to amma an samu wasu mutane kuma minhum Abdurrahman bin Abi Laila, kamar Isa Maula Huzaifa, ashabu Mu'az bin Jabal, da ashabu Abi Hanifa kamar Abu Yusuf, waɗanda suke cewa inna takbira alal jana'iz khamsu, kabbarori biyar ya kamata a yi a sallar jana'iza, wanda mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal kamar sauran mazhabobi cewa a tsaya makabbara huɗu, amma in mutum ya kai ta biyar ba laifi. Mimman ra'a takbira alal jana'iz khamsan, idan ka koma ga sahabbai akwai waɗanda ke ganin ba hudun ba, kamata yayi a tsaya ma biyar. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Zaid bin Arqam, wanda dukkan su manyan sahabbai ne, suna cikin asabiqun al-awwal min al-muhajirin wal ansar, Allah ya kara musu yarda. Akwai Huzaifatu bin al-Yaman, suna ganin akai kabbarorin su kai guda biyar. In ka dubi littafin Ibn Qudama al-Mughni ya kawo bayanai masu tsayi dangane da wannan matsala. Ina cewa inna sunnata takbiri ala janaiz arba'un wa la tusannu ziyadatu alaiha wa la yajuzu naqsu minha. Asali dai a tsaya ma huɗu, amma akwai waɗanda ke ganin a ƙara ya kai biyar, kuma har sahabbai akwai a cikinsu, dan ka ƙara ɗin ba laifi ba ne. Sai bayaninmu na ƙarshe wanda shine bayani na biyar. Kamar yadda aka samu waɗanda ke ganin kar a ƙara akan kabbara huɗu, haka kuma aka samu waɗanda ke ganin sallar jana'iza ba ta da adadin kabbarori, cewa a tsaya ma hudun ba hujja ba. Daga cikin waɗannan, kamar yadda muka ce, akwai Zaid bin Arqam ta labarin da Abdurrahman bin Abi Laila ya bayar, wanda shine hujja da farko. Yana cewa kana Zaid bin Arqam yukabbiru ala janaizina arba'an. Zaid bin Arqam yana kabbara huɗu idan aka kawo sallar jana'iza. Ana nan wa innahu kabbara ala janazatin khamsa, wata rana sai ya kabbara biyar. Da ya kabbara biyar ya sallama, fasa altuhu ya ce sai na yi man tambaya. Abdurrahman bin Abi Layla tabi'i ne, ya ce sai na tambayi Zaid bin Arqam, ya ce masa a'a, ka saba yi mana kabbara huɗu huɗu, amma yau kuma ka biyar. Fakala sai ya ce kana Rasulullahi yukabbiruha, manzon Allah yana yin biyar din, shi yasa ne biyar yau. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Janaiz, babu salati ala al-qabr, hadisin 957. Kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu takbiri ala janaza, da Sunan Nasa'i, yana babu adadin takbiri ala janaza, da Sunan Tirmizi, Yana babu ma ja'a fi takbiri al janaza, da Sunan Ibn Majah, babu ma ja'a fi man kabbara khamsan. Ina ga wanda yayi kabbarori guda biyar a sallar jana'iza? Hadisi ya inganta, Zaid bin Arqam yana yin huɗu, amma ranar sai ya ƙara guda. Yayi ne saboda su tambaya, yaya kuma aka samu biyar? Ya ce annabi yana yi. Kaga ya gama da kai, zai kai shuru. Dalili na biyu, hadisin Abdul A'la annahu salla khalfa Zaid ibn Arqam. Wani tabi'i ne ana kiransa Abdul A'la, yayi salla a bayan Zaid ibn Arqam din da muke magana. Fa kabbara khamsan, wata rana sai ya kabbarori guda biyar. Ya masa tambaya, fa akhadha bi yadihi, sai da ya kama hannunsa, ce ana sita, shin ka manta ne malam? Kana sai ce la, ba mantawa ne ba, walakin sallaitu khalfa Abil Qasim khalili, na yi sallah a bayan baban Alqasim masoyina, fa kabbara khamsan, yayi kabbara biyar, fala atrukuhu abadan, bazan taba barin kabbara biyar ba har abada. Ya gaya masa Zaid bin Arqam, wanda yana sharh Ma'anil Asar. Na uku shine hadisin Yahya bin Abdullahi Taimi, ya ce sallaitu ma'a Isa maula Huzaifa bin al-Yaman ala janazati. Yayi sallah tare da Isa maula Huzaifa, yana cikin waɗanda Huzaifa ya yanta su. Fa kabbara alaiha khamsan, yayi kabbarori guda biyar. Bayan yayi kabbara biyar, sun maltafata ilaina, sai ya waiga, sai ya ce ma wahimtu wala nasitu, kar ku ɗauka na yi shirme, kar ku ɗauka na manta, walakin ni kabbartu kama kabbara maulaya, yanda kuka ga na yi kabbara haka mai gida na yi kabbara, shine Huzaifa. Wa waliyyu ni'mati, ya'ni Huzaifa bin al-Yaman, salla ala janazatin, shi ma mai gidana wato Huzaifa ya taɓa yin sallar jana'iza, ya yi kabbarori guda biyar. Yanda na waiga shi ma ya waiga ya dube mu. Sun maltafata ilaina fa qala, sai ce ma wahimtu wa ma nasitu wala nasitu, ba shirme ne ba kuma ba mantuwa ba ne, walakin ni kabbartu kama kabbara Rasulullah, na yi kabbara ne yanda manzon Allah ya kabbara, in ji Huzaifa. Kaga an samu Zaid bin Arqam ga Huzaifa bin Yaman, kabbara biyar. Na huɗu, hadisin Musa bin Abdullah, sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, salla ala Abi Qatada, lokacin da Abu Qatada al-Ansari ya rasu, sayyiduna Ali ya masa sallah, fa kabbara alaihi sab'an, sayyiduna Ali ya magawar kabbara guda bakwai. To idan ka ce an yi ijma'i, wanda shine bayanin malamai zamanin Sayyidina Umar, ya za a yi Sayyidina Ali ya saba ma ijma'in da aka yi a zamanin Sayyidina Umar? Wannan dalilin yasa Ibn Hazm ke cewa wannan ijma'in bai inganta ba, domin da ya inganta Sayyidina Ali ba zai saba ba. Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi kabbara bakwai lokacin da sahabin manzon Allah ya rasu. Na biyar, akwai hadisin Abdullah bin Mughaffal bin Ma'aqil, wanda shi ma yake ba da labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib annahu kabbara ala Sahal bin Hunayf sittan, lokacin da Sahal bin Hunayf ya rasu, shi ma sahabi ne, Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi masa sallah, sai ya kabbarori guda shida. Wa qala Sayyidina Ali bayan yayi kabbara shida yake gaya musu innahu badariyun, wannan fa yayi yaƙin Badar, wato ba kowa, kar ku ɗauke shi kamar kowa, a'a, in ana muku huɗu shi shida za a yi. Wanda yana riwayar Sa'id ibn Mansur, yana Ma'rifatu Sunan wal Athar na Imam Bayhaqi, Kitabul Janaiz, yana babu takbir al janaiz. Na shida, hadisin Abdu Khair bin Yazid al-Hamdani, shi ma ya ba da labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce annahu kana yukabbiru ala ahli Badrin sittan. Zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib yana shugabanci, idan sahabi ya mutu, sahabin manzon Allah idan ya rasu, wannan sahabi idan ya taɓa yaƙin Badar, to Sayyidina Ali kabbara shi da yake ma jana'izarsa. Wa ala ashabi Muhammadin, ya'ni min ghairi ahli Badrin, khamsa. Idan wani sahabi ya rasu, idan bai taɓa yaƙin Badar ba, aka kira Sayyidina Ali ya masa sallah, to kabbara biyar ne. Wa ala sa'irin nasi arba'an. Idan wani mutum ne ba sahabi ba ya rasu, Sayyidina Ali mai zai mai sallah, kabbara huɗu ne. Kaga Sayyidina Ali ya rarraba kabbaran gwargwadon yawan darajarka, gwargwadon yawan kabbarar da za a yi maka. Yana kitabul Musannaf na Ibnu Abi Shayba, Kitabul Janaiz, kuma Ibn Hazm ya inganta shi a littafin Al-Muhalla. In ka Mujallad na 5, shafin 126. Dalili na bakwai, al-Imam Sha'bi yake ba da labari zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, tun daga abin da ya faru, yana cewa kadima Alqamatu min ash-Sham. Alqama daga cikin tabi'ai ya taho daga Sham. Wa qala Ibn Mas'ud, yana ga ma Abdullah bin Mas'ud, inna ikhwanaka bi Sham yukabbiruna ala janaizihim khamsan. Da ya zo yake gaya ma Abdullah bin Mas'ud, ya ce yan uwanka sahabbai a yankin Siriya, a yankin Sham, idan za su yi wa mutum sallah suna kabbarori har guda biyar. Falau waqattum lana waqtan nutabi'ukum alai. Yana cewa ina ma Abdullah bin Mas'ud ka kayyade mana yawan kabbarori da za mu riƙa yi, tunda ga wasu sahabban suna yin su har biyar. Shine sai Abdullah bin Mas'ud ya sunkuyar da kai, fa turaka Abdullah sa'atan, bai ce komi ba. Suma can daga baya sai ya ce musu unzuru ala janaizihi, yani unzuru janaizakum fa kabiru alaiha ma kabbara a'immatukum. Abinda nake ba ku shawara, ku yi la'akari da limamin wanda ya ba ku sallah. Idan liman ya yi kabbara huɗu, ku yi huɗu. Idan ya yi biyar, ku yi biyar. In ya wuce biyar, ku wuce biyar, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce la waqta wala adada. Abdullahi bin Mas'ud ya ce babu iyaka da za a iya muku game da waɗannan kabbarori, domin duka sun inganta daga manzon Allah. Kaga Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne yake faɗin wannan. Kuma asalin labarin Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan yana Sahihul Bukhari, ya kawo shi mu'allakan, yana kitabul Magazi, babu shuhudul mala'ikati Badran, inda Imam Bukhari yake bayanin falalan waɗanda suka samu halartar yaƙin Badar, hadisi na 4004. Anna Aliyan kabbara ala Sahal bin Hunayf fa qala innahu shahida Badran. Sayyidina Ali yayi Sahal bin Hunayf sallah lokacin da ya rasu. Sayyidina Ali bayan ya gama sallar yake cewa kun ga wannan da ya rasu ba kowane irin sahabi ba ne, ya fi halarci yaƙin Badar, domin duk sahabin da ya halarci yaƙin Badar yana da wata daraja, yana da martaba a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Ma'qil, ya ce sallaitu ma'a Ali ala jinaza, na yi sallah tare da Sayyidina Ali akan jana'iza, fa kabbara alaiha khamsa. Sayyidina Ali yayi kabbarori guda biyar. Bayan yayi sallar, sun maltafata ilaina, sai Sayyidina Ali ya waigo ya kalle mu, sai ya ce innahu min ahli Badar, wannan yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Summa sallaitu ma'a Aliyin ala janaiz, na sake yin sallah tare da Sayyidina Ali, ya limance mu a sallar jana'iza. Kullu zalika kana yukabbiru alaiha arba'an, amma kabbara huɗu yayi. So kaga zamanin Sayyidina Ali ya zama yana wuce hudun, yakan wuce huɗu gwargwadon wanda ya rasu. Sayyidina Ali bin Abi Talib kuwa yana cikin khulafa'ur rashid, Allah madaukake ya kara musu yarda. Saboda haka yasa wannan ijma'in da malaman fiqh suka dogara da shi, aka samu malaman da ke ganin wannan ijma'in bai inganta ba, bare hadisin yana da illa, kamar yadda Ibn Hazm ya magana a kansa a cikin littafin Al-Muhalla. Wannan yasa idan ka samu Talkhisu Ahkamil Janaiz na Albani, shafi na 55, zaka ga shi yana cewa bisa la'akari da waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yukabbiru alaiha arba'an, ka samu damar kai kabbara huɗu masallar jana'iza, aw khamsan, ko biyar, ila tis'i takbiratin, har zuwa kabbarori guda tara, kana da damar kai su, domin babu inda aka samu hujjar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina yin yawan kabbarorin nan, ku dawo makabbara huɗu, ba a samu ba. Ko da shike daga mutuwar Annajashi, kamar yadda hadisi ya nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya makabbarori guda huɗu, amma manzon Allah bai yi magana ba, tunda bai yi bayanin cewa a daina yin fiye da huɗu ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To kaga kenan ya tabbata cewa an baka zabi. Kullu zalika sabata an nabi, kabbara huɗu, kabbara biyar, har zuwa tara ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ayyuha fa'ala ajza'ahu, kowace kabbara mutum ya ɗauka ta isar masa. Saboda haka in ka ɗauki fatawar Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya ce za ka lura da sallar liman.
Abdullahi bin Mas'ud fa sahabin manzon Allah, babban sahabi, Allah ya kara masa yarda. Ka lura da sallar liman, idan liman ya wuce kabbara huɗu, kai ma ka wuce. Idan ya kai biyar, kai ma yi biyar. Addu'a kake kowace kabbara. Dama ita sallar jana'iza kabbara ce, addu'a ce. Idan an yi fiye da biyar, addu'a ce za ka yi. In ya ƙara ta shida, ka yi ta addu'a. In ya ƙara ta bakwai, addu'a. Ka gani ba ake ci ba, asara ce. Wal aula at-tanwi, shine malamin ya ce mafi dacewa ma shine ya zamanto musulmi ya riƙa nau'antawa. Wannan sallar jana'iza an yi huɗu, wata in ta zo a yi biyar, wata in ta zo a yi bakwai. Saboda me? Saboda a dace da sunnar Manzon Allah. Fa yuf'alu hadha taratan wa hadha taratan. Ayi wannan a lokacin nan, in an sake mutuwa kuma ayi wancan a wancan lokaci, kama huwa sha'an fi amsalihi. Domin in ka dubi sallar manzon Allah, zaka ga bata zo da siffa guda ɗaya ba, kamar addu'o'i da manzon Allah yake yi. Zaka duba adiyatul istiftah, addu'o'i na buɗe sallah, zaka ga lafuzzan daban-daban ne. Wannan addu'ar buɗe sallah daban da wancan, wancan daban da wancan. To shikenan sai a ɗauki ɗaya a bar saura? La. Haka in ka dubi tahiyya, lafuzzan tahiyya waɗanda suka inganta daga manzon Allah ba lafazi ɗaya ba ne. To sai ka ɗauki guda ka bar saura, nan ma ba daidai ba ne. Haka in ka ɗauki as-salawatu Ibrahimiyya, salati da ake wa manzon Allah a sallah, salatin nan ya taho da lafuzza daban-daban. Ba daidai ba ne ka ɗauki lafazi guda ka bar saura. Kamata yayi ka haddace tahiyoyi da suka inganta daga manzon Allah, ka haddace salatoci da suka inganta daga manzon Allah, ka haddace addu'o'i wanda ake yin su a farkon sallah da waɗanda ake yin su a ruku'i, sujuda da sauransu. Idan ka kawo wannan a wannan gaba, wata gabar kuma sai ka kawo wata addu'a. Haka za ka riƙa surkawa ya zamanto dai ka dace da duk abin da manzon Allah ya yi a rayuwarsa. Wa in kana la budda min iltizami naw'in wahidun, idan ko ya zama dole za ka tsaya ma ɗaya, in ka ce dole za ka tsaya ma ɗaya, shi kansa Albani ya ce fa huwa al-arba'u, to dai kabbara hudun nan shi ya dace. Kaga babu malamin da zai ce ka dawo uku, la. Hatta Anas bin Malik mai fahimtar uku ya koma huɗu. Don haka ba daidai ba ne mutum ya ɗauki kabbara uku din kawai. Abinda malamai ke cewa, wanda ya kabbara uku din ma sallar bata inganta ba. Ko sallah kuke yi, limami ya kabbara uku yayi sallama, to kai kafin kai sallama sai kai kabbara guda sannan kai sallama. Ka cika kenan, don kamar sallar farilla ce. Idan liman ya rage raka'a ya tashi ya tafi sa, ai ba ragewa za ku yi ba. Li'anna al-ahadith fiha aqwa wa aksar, saboda in ka duba ta gefen hadisai, hadisai da suka zo da bayani akan kabbara huɗu sun fi yawa kuma sun fi ƙarfi kuma sun fi inganci. Wal muqtada biha yani yukabbiru ma kabbara al-imam, saboda haka in kana koyi da wani, kamar yadda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, kai kabbara idan liman yayi. Wannan yana cikin fatawar Ibn al-Usaym shi ma a mujallal na 17 shafin 134. Yace takbiratul jinaza takunu arba'an wa takunu khamsa. Kabbarorin jana'iza suna iya zama huɗu, suna iya zama biyar, suna iya fin haka. Wallazi yanbaghi an yukabbira al-insanu fi aksari ahyanihi arba'a. Ibn al-Uthaymin ya ce abin da ya kamata shine akasarin sallar jana'izar ka ka fi yin kabbara huɗu akasari, domin in ka dubi akasarin sallar manzon Allah ta jana'iza kabbara huɗu ce. Akasarin kabbaro sallar da Sayyidina Umar ya Sayyidina Ali, shi kansa Sayyidina Ali baya wuce kabbara huɗu sai an samu wani babban mutum ya rasu, to sai ya masa kabbarori fiye da huɗu. Wa takunu khamsa, fa yukabbiru arba'an aw khamsa, wa an yukabbira ahyanan khamsan li ajli an ya'ti bi sunnah. Wani lokaci kai kabbarori guda biyar din, me yasa? Saboda kawo sunnar Manzon Allah, saboda za ka yi aiki da sunna. Li anna al-ibadati al-warida ala wujuhin mutanawwi'a, al-afdalu an taf'ala hadhihi al-wujuh taratan tara, taratan taratan. Wato idan ibada ta zo da siffofi daban-daban, to abin da malamai suka ce shine ka riƙa caccanzawa. Wannan lokaci ka ɗauki wannan, wani lokaci kuma ka ɗauki wata siffa. Liyakuna al-insanu fa'ilan lis-sunnati bi jami'i wujuhiha. Idan ya zama kana a sallarka, wannan sallar ka irin wannan salati, wancan sallar ka irin wancan salati, salatoci da suka inganta daga manzon Allah, to kaga kenan ka dace da duka salatocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maimakon mutum ya riƙe salati guda. A littafin Tuhfatul Ahwazi, Da mujallar na 4, shafi na 89, malamin ya ce al-Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin malaman da suke ganin ko da dai sun tsaya makabbara huɗu, amma da za a wuce hudun a ƙara biyar ba laifi ba ne. Idan kabbara khamsan babu laifi. A wata fahimtar, a wata fatawar wanda aka samu daga shi al-Imam Ahmad bin Hanbal. Don haka ko da liman yayi kabbara huɗu, yayi kabbara uku, sai yayi sallama, kai ba za ka yi sallama ba. La yusallimu hatta yutimma, ba zai sallama ba sai ya cika wannan kabbara din, tunda kabbara hudun nan ita ce hadisanta suka fi inganci. Illa dai abin da ake cewa kada a rage, amma karawa a kai wannan ba laifi ba ne. Amma da yawa malamai suna ganin tsayawa akan kabbara hudun da mafi dacewa, kamar yadda muka fara gabatar da bayani. Cikin su akwai al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, Ash-Shafi'i, wa ikhtarahu Ibn Aqil, kaza zakarahu al-Aini. In ka dubi Umdatul Qari sharh Sahih al-Bukhari, naqlan an Ibn Qudama, wanda ya ɗauko maganar Ibn Qudama, maganar kuma tana littafin Al-Mughni, mujallal na 2, shafi na 387. La'akari da yawan hadisai da aka samu ya nuna cewar akasarin sallar jana'iza kabbara huɗu ne, wanda shine abin da ya kamata musulmi ya riƙe. Amma jifa jifa, lokaci lokaci ya riƙa caccanzawa yana ƙarawa, tunda waɗannan duka sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ko mutum ya tsaya makabbara hudun, to nan ma bai yi laifi ba, domin hadisan kabbara huɗu sun fi yawa kuma sun fi inganci. Tsayawa ga hudun shine abin da shi al-Imam al-Barbahari yake karantar da mu akai. Saboda me? Don a tsanantawa da aka samu malaman fiqh sun yi, suna cewa wanda ya wuce hudun ma ana ɗaukar sa dan bid'a ne. Saboda haka yasa ya kawo matsalar a cikin wannan littafi na aqida, wanda ke nuna cewa mafi dacewa mutum ya tsaya makabbara huɗu, amma abin da hujja ta nuna ba lalle ba ne ka tsaya makabbara huɗu. Matukar za mu yi aiki da duka fuskoki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi yawan lokaci ne kabbarori huɗu, amma a riƙa samun lokaci lokaci idan mutum zai limanta, ba mamu ba, idan mutum zai yi limanci to ya yi kabbara huɗu, wani lokaci ya kara ya zan biyar har dai zuwa tara. Inda aka samu saɓani na biyu shine game da daga hannuwa. Daga hannuwa, babu shakka malaman suna sun ijma'i akan cewar dole ne a daga hannu lokacin da za a daga hannu a lokacin kabbaran harama, yani awwal takbira, kabbara ta farko a sallar jana'iza kamar ita ce kabbarar harama. Wannan kabbara ana daga hannu ijma'an, duk malaman sunna sun yarda idan za a yi sallar jana'iza a daga hannu, Allahu akbar. Amma waqtalafu fi sa'iriha, bayan kabbaran farko fa sauran kabbarorin malaman suna sun yi saɓani akai. Sayyidina Umar kana yarfa'u yadayhi ala janaza ma kulli takbira. Shi Sayyidina Umar yanda labari ya zo, duk kabbarar da Sayyidina Umar zai yi sai ya daga hannu. Abdullahi bin Umar, Al-Hasan bin Ali, Al-Hasan bin Ali jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito misluhu, shi ma kwatankwacin haka. Zaid bin Sabit da sauransu waɗanda ke ganin ana iya ɗaga hannu tun da labarin ya tabbata daga sahabbai, manyan sahabbai kamar Sayyidina Umar da sauransu. Wannan yasa aka samu malaman da ke ganin daga hannuwa duk sa'ilin da za ka yi kabbara a sallar jana'iza yana da asali tun da sahabbai sun yi. Kowace kabbara an sani kabbaran farko wanda duk malamai sun ce za a daga hannu, amma banda na farko fa an samu labari waɗannan manyan sahabbai sun daga hannuwansu. Saboda haka yasa Ibn al-Usaymi, in ka dubi fatawarsa mujallar na 17 shafin 134, yana cewa za a daga hannuwa a duka kabbara. Amma shi Albani, in ka dubi littafinsa Ahkamul Jana'iz shafin 148, yana ganin banda kabbaran harama kada a daga hannu, domin babu wata hujja da ta tabbata daga manzon Allah kai tsaye. To ko da ba samu hujja daga manzon Allah ba, idan ya tabbata waɗannan sahabbai sun yi ba laifi ba ne. To kabbara ta farko akwai daga hannu, amma sauran kabbarori nan ne aka samu saɓani. Don wani ya daga wani bai daga ba, ba laifi ba ne. Abu ne wanda yake yana saɓani ne wanda babu laifi don an samu irinsa, tunda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi irin wannan saɓani na fahimta. Amma hakika manyan mutane sun yi haka.
Sayyidina Umar ya daga hannunsa a kowace kabbara. Abdullahi bin Umar ya yi haka, jikan manzon Allah ya yi haka, shine Al-Hasan bin Ali da sauran malamai magabata. Don haka in wani yana daga hannu a kowace kabbara ta jana'iza ba laifi yayi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da kansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا